Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka ba shi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta kawo mana ƙarar ku ne kuna ƙoƙarin raba ta da mijinta wanda ba shi da lafiya.
Ni ba mijinta ba ne, kuma lafiya ta ƙalau.
Kaga, dakata da Allah, ba a bakinka muke son jin wannan bayanin ba. Ke gaya mun me ya faru?
A kaina ake yin magana.
Kai, kalle ni nan, ka bi umarnin hukuma, in kuma ba haka ba yanzu nan in sa a samun kai sel. Ina jin ku, ku gaya min me yake tafa da ku.
Ba wanda yake ƙoƙarin raba ta da wani, sai dai wanda yake ƙoƙarin ya jawo fitina. Wannan bawan Allah da kuke gani, da sanin iyayensa ya zauna tare da mu. To me yasa ita za ta zo da wani magana? In har dai gaskiya ne, a je a tuntuɓi iyayensa.
To in ba mu yarda da nata labarin ba, ke ta ya za mu yarda da daki hujja?
Idan har tana ikirarin abin da take faɗa gaskiya ne, iyayensa ne kamata su shiga wannan maganan ba ita ba. Amma idan kun yarda, ta yaya ta zo da wani labarin da za ku yarda da shi?
Na san matsayina, kuma ina da 'yancin da zan zaɓi duk wani abu da nake so, kuma ita na zaɓa. Kuma duk duniya babu wanda ya isa ya hana ni rayuwa da ita.
Amma fa Ni'ima fa tana ƙauye fa. Wallahi Allah, ni na rasa me mutanen gari. Sai kaga ga Ni'ima a garin ku fa, amma sai mutum ya ɗau ƙafa kawai ya bar gari ya tafi wannan. Wallahi tallahi in ni ne a cikin garin nan, ai ko yaushe an garata cike take eya ne kawai.
Abin da ya kama ba kenan, ka tsaya kawai in haɗa ka da mutanen nan ku yi abin da na kaka. So nake da sauri in koma.
Amma kuma ba ka san menene to gari dai ga gari na ga gari yayi gari lungu da saƙo mafaka mafaka, amma kuma fa kafa ta kafa kafa dole fa mu koma tare fa, saboda sai na koma mun sake shiri, akwai sauran ƴan uwana waɗanda zan haɗo ganga ganga. Ka san tafiyar yawa fa eya ne fa.
In iska yasa nake son aiki da kai wallahi.
Yawwa, shine ai abin da nake nuna ma kenan, saboda in kai kaɗai ne.
Gaskiya ya kamata ku samu fahimtar juna a tsakaninku, ku daidaita juna, in kuma ba haka ba gaba ɗayan ku zan tattara ku na kai ku kotu.
A'a, ranka ya daɗe, ni fa ba sulhu nake nema ba, kawai a bani mijina in tafi da shi.
Ba Karimatu, ke ana ƙoƙarin a yi sulhu, ke kuma kina ta tada wuta a abun ɗin.
Kafin a kama mai kawo ƙara, ana buƙatar cikakkiyar hujja ta laifi wacce za ta tabbatar ya aikata wannan laifin.
Ke, kin zo nan ki koya mana aiki ne?
A'a, ni ba aiki zan koya maka ba. Amma babu ta yanda za a kama mutum da laifi ba tare da ya aikata shi ba.
To har akwai wata hujja da ta wuce gani da ido ga zahiri na?
Ai kuwa ni nake da hujja.
Kai, ku dakata, ba hayaniya na ci kuma a nan ba. In dai ba za ku sasanta kanku ba, wallahi zan cike FR yanzu nan na tura ku birni, babu ruwana ni a ɗaure mun ku a can. Ina son ku kawo min hujjar da za ta sa ni ne yadda cewar iyayensa ne suka ce zauna a nan garin. Ke kuma ina son ki bani daga yau zuwa gobe. In har ba su kawo min wannan hujjar ba, za ki ga tsatsauran matakin da zan ɗauka a kansu dukansu nan.
Shi kenan abin da na fi so ma kenan, a tafi kotun, a je can shine gaskiya za ta fito.
Ku tashi da Allah.
Habib, bari mu shiga in ya so mu je mu gani ko?
Na'am. Ok, to ba matsala. Idan sun yi iso sai a zo a shiga da kayan abinci.
To yayi kyau.
A fito lafiya.
Gafaran ku dai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Anya. Anya gidan nan kuwa ina gaba mutane a ciki.
To ina suka je haka?
A to waye sani? Kai. Salamu alaikum.
Ko sun fita ne to?
Zo mu tafi ba kowa, zo mu yi waje.
Ki haƙuri ‘yata, ina miki fatan nasara.
Inna, fatan nasara fa.
Ki rufe min baki ki wuce mu tafi.
Ku je, ku je, ku je, ku je ku gama. Ku wuce da Allah ku je.
A, yana kun fito kun same su kuwa?
Ai gidan nan ban tsamman da mutum a ciki ba, domin muna ta sallama shiru kake ji.
Wallahi ina ga ba kowa fa a gidan nan, Habib.
Me yasa kike so dole sai kin raba ni da ita?
Baka da wata masoyiyar da ta wuce ni.
Na gaya miki so da yawa cewa ni ban san ki ba.
Ko sau 100 za ka gaya mun ba zan taɓa rabuwa da kai ba saboda kai jinin jikina ne.
To shikenan. Ai sai ki je ki ci nacin ki. Wahala ce bata ishe ki ba. Mu tafi.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Ƙawata, me ya faru? Lafiya? Inna lillahi. Me ya faru? Lafiya?
Karimatu, Karimatu, me yake faruwa?
Mummy, Haidar baya so na, ya tsane ni.
Ki yi haƙuri. Karima, kamar baki san ciwo ba? Yanzu Haidar ba naki ba ne. Kina buƙatar sabon gini a cikin zuciya. Ki manta da komai a baya. Kin ji ko? Ki manta da komai.
Abokina, ya garin? Ya yau ɗin?
Momi, kin ga ya bi ta ko kin gani ko baya so na, wallahi ya tsane ni wallahi.
Ki shiru, ki shiru, shikenan.
Masoyiyata, me ya faru ne?
Gabana yana faɗuwa, cikina yana bayyana min wani abu mara daɗi zai iya faruwa.
Babu wani abu da zai faru. Kuma ni masoyinki ne har abada.
Idan ka tuna waye kai, ka tuna alakanka da wa'yancan mutanen, ni me makomata?
Me ya kawo wannan magana?
Kawai ka bani amsa ta.
Kullum ina roƙon Allah. Kar Allah ya sa in tuna waye ni, in dai har ya zama silar rabuwata da ke.
Idan ya faru kuma fa?
Ba zai ma faru.
Ka bani amsa. Idan ya faru kuma fa, ni me makomata?
Duk duniyar nan babu wani abu da ya isa raba ni da ke.
Ina so ka ji maganar da zan faɗa maka, ka sa a cikin zuciyarka. Duk ran da na rasa ka, wallahi ni ma an rasa ni.
Sannunku da ƙoƙari.
Ba komai wallahi.
Ya kuka ji da ƙoƙari kuma ya mai jiki?
Da sauƙi.
To Allah ya bashi lafiya. Dama mun zo duba Haidar ne shi da Karima, kuma mun kawo muku ɗan kayan abinci.
Ayya, muna godiya sosai. Bari mu turo yara su zo su kwashe.
To amin ya Allah. Amin amin.
Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da abinci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi a baya da kyautatawa. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin cututtukan da muka lissafo, zan yi muku bayanin alamomin wasu daga ciki wadda ta zamo tamkar annoba a wannan zamani, wato cutar sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi Lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin haihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Sai kuma matsalolin da istimina'i yake sanyawa, wato masturbation, iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. To don haka mutane su kiyaye da aikata istimina'i kuma su yi amfani da magungunan da suka dace domin su rabu da illolin da ya sanya musu. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Wannan cibiya a koda yaushe ƙoƙarinta da nazarinta shine bincike kan magungunan da suka dace da lafiyar ɗan adam. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Kai kai kai, yin cikin.
Wallahi sai dai ai duk wannan nan sai dai ai.
Bari in fara gwada miki tafiya, ai yanzu liyafa ta ci gaba.
Ko in dawo ne ki dake ni? Ha? Sha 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 kawai.
Ke ba kishiyata ba, ke ba facalata ba, sannan babu dangin iya babu na baba. Ki hana ni zaman lafiya a cikin gidana?
Dan Allah Alhaji, ka rufa mana bargon asiri, in ka kore mu ina za mu je mu? Yanzu idan kai aka maka haka zaka ji daɗi? Wannan fa tozarci ne fa.
Dakata, kar ki ƙara danganta ni da talaka. Kin gane miki kama da talaka? Kin ba kya ganin molin da Allah ya mun? Kawai kuma sai ki danganta ni da talaka irin wannan? Shakwanta?
Dan Allah, dan Allah, annabi ka rufa min asiri Alhaji.
Jarumi ya bayyana a gidan boss. Shi wannan mijin naki wani irin matsiyaci ne. Aliko nan fa tare suka yi makaranta, tare suka yi wasan ƙasa, tare suka yi komai da shi, amma a ce fannin arziki shi ya gagara yi, ɗan arzikin nan dai na zamani da ake yi, shi kullum ya gagara yi, bayi da komai, sai dai sai da kayan gwari.
Yau na rantse da Allah kowa ya hankalinsa sai ya tashi a cikin gidan nan. Daga zuwa na kullum kullum sai an mun sata.
Wa zai satan miki kuɗi a cikin gidan nan? Bacin gidan nan daga ni sai ƙannanki.
To kenan Umma, aljani ne ya shigo ya ɗaukar min kuɗin ba mutum ba?
Baki ci taliya ba mai romo? Baki ci taliya mai romo ba?
Ina taliyan da dai loma ɗaya?
Haba Umma, har gobe fa ko? Lawan babarsu koko take sai da awa. Ina Murja maƙociyarmu, tunda aka aura mata yayan Lawan. Yanzu fa sana'ar taliya take da manja 'yan murji.
Na ga masa turo manya su zo su same ni a zuwa ɗaura auren nan.
La, ka kashe ni, wallahi ka kashe ni.
Haka kake so ka haƙa rami, ka binne wannan inda ka haƙa rami, ka binne wa'ancan?
Ni ma da binne ni ɗin yayi da ya biyo.
Sadiya. Kake ban tsoro, wani abin ne ya faru, mutuwa aka yi? Nuna min ɗaki kike yi, me ya faru?
Aliko.
Aliko na ba ne samu Aliko?
Aliko ne da Amina.
Bacci da na farka sunanki ne.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Mun gode matuƙa da wannan kyautatawa taku a gare mu. Kuma kamar yadda kuka samu Haidar yana cikin ƙoshin lafiya.
Mu ma mun gode sosai domin mun samu Haidar cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma mun zo mun samu labarin abin da ya faru tsakanin Balaraba da ita da Karimatu. Abin bai yi daɗi ba, zuciya ce ta kasa dannewa. Amma na faɗa mata cewa ta yi haƙuri, yanzu Haidar ba nata ba ne ba.
A'a, ai babu komai wallahi.
Kamar yadda kullum Habib yake magana Haidar abokinsa, ba shi da wata magana kullum sai zancensa.
Mun gode sosai da karamcinku a gare mu, Allah saka da alkhairi.
Babu komai wallahi, babu komai Hajiya, mu yanzu ba mu ga ta zama ba, za mu koma gida. Mun gode ko ku tashi mu tafi.
Sai a yi ma mutanen nan sun shigo garin nan sun bincika sun duba ko ina.
Me suka ce?
Sun ce kai ɗaya za ka iya musu wannan aikin.
Abin da na daɗe ina faɗa ma kenan. Duk abin da za ka yi, ƙwaƙwalwarka ta zama ita ce ta farko. Da sun gane ba za mu yi aiki da ƙwaƙwalwarmu ba, to ba za su neme mu ba.
Kuma su sun ce fa mutumin nan ba sa so ma ƙara kwana.
Wannan duk abu ne mai sauƙi. Ina gizo-gizo, ina ɗan dabino. Mutanenka ne, ka je ka nemo su, ka zo domin mu shirya me ya kamata mu yi.
Sai a yi ma.
A gama lafiya.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Tun jiya nake ta jiran ki za ki dawo, sai yau kika dawo?
Wallahi malam, sai yau Allah ya yi.
To ina jinki, wani irin hukunci kika yanke?
Malam, na shirya aikin nan. Ni dai buri na Habib ya zama mijina. Ko ta halin yaya ne, ni na shirya a mun wannan aikin.
Kin amince?
Na amince malam, ko da jini ne zai zuba. Ni na shirya a mun wannan aikin in dai zan mallaki Habib ya zama mijina.
Ko da na waye?
Ko jinin waye ne malam, ni ba ruwana.
To an gama. Akwai sharaɗai za ki kawo mana. Akwai takalminsa da kuma ƙasar da ya taka da kuma waɗansu sharaɗai da zan ga miki daga baya.
Shikenan malam, ba damuwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Saude?
Na'am.
Ya aka yi?
Kamar yadda ka umarce mu mun je mu ƙauyen kuma mun kai musu kayan abincin. Ai mun daɗe da dawowa tun ɗazu. Tun kafin ka dawo ma muka dawo.
Ok. Ya kuka basu?
Lafiya dai ba lafiya ba.
To, me faru?
Haidar dai kamar yadda muka bar shi, haka muka tadda shi. Ita kuma Karima ta kasa haƙuri a kansa har sun samu saɓani ita da yarinyar gidan.
Subhanallah. Na san an rana an saci zanin mahaukaciya. Dan na san ta da wannan kishin nata.
Amma mun yi magana da su kuma sun fahimce ni. Insha Allahu komai ya riga ya wuce, an sasanta. Ita ma ta ce ba za ta sake ba Karima.
Shikenan. Ya maganan aikin?
Ni ai saboda haka da na je ni ban musu ma magana aiki mutum da na ga kaman lokaci bai yi ba da saura.
Saude?
Na'am.
Ai lokaci yayi. Har yana so ya gota ma?
To yanzu ya za a yi?
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Da zan ci gaba da zama a haka har tsawon rayuwata, da na ji daɗi.
Na daɗe ina roƙon Allah ya haɗa ni da alkhairinsa. Ban samu komai ba, ban yi komai ba. Lokaci guda Allah ya haɗa ni da kai.
Ban san ya rayuwata ta baya take ba, amma tabbas ina jin cewa yau ta fi kowace rana a cikin rayuwata.
Kwana biyun nan ina yawan jin faɗuwan gaba.
Faɗuwar gaba kuma? Kamar ya faɗuwar gaba?
Ka dinga jin wani abu na tsoro zai same ka.
Tsoro kuma? Kamar ya tsoro?
Har yanzu baka gama sanin abubuwa ba.
Tunda ake kin sani, ai shi kenan, ko?
Kana buƙatan abubuwa da yawa wanda za ka rayu da shi.
Ni ban damu ba, amma tunda na san ki ai shi kenan. Amma kuma haka ne, ya kamata a ce na sani. Tunda ko ba komai wata rana zan dinga fita nemo mana abin da za mu ci.
Sana'a kenan?
Eh, sana'a mana.
Tab, ai ko ba inda za ka dinga zuwa kai kaɗai. Ƙafata ƙafarka, duk inda za ka je tare za mu dinga tafiya.
Mun kai mai farmaki na ɗaya, ba mu same shi ba. Mun kai mai farmaki na biyu, ba mu same shi ba. Yanzu ya za mu yi da mutanen da suka ba mu kwangilar kashe shi? Yanzu me za mu ce musu?
Sa'ai ma, yanzu idan mutanen nan suka gane bai mutu ba, akwai matsala fa.
Shi sa a koda yaushe nake faɗa maka cewa idan har za mu yi wannan tafiyar, to mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu wajen gano cewa me za mu yi, domin ko aiki da ƙwaƙwalwa yana da tasiri a rayuwarmu. Saboda mafi yawanci mutanen ƙauye kallon su ake gidadawa, amma ba su san cewa mutanen birnin ba mun fi su ƙwaƙwalwa mai ja.
Kai mai gida, mu fa aiki da ƙwaƙwalwar nan fa ba tsarin mu ba ne. Kawai mu tafi da makami, kawai mu bazar da shi inda muka soma. Sa'ai ma.
Idan akan Balaraba ne, zan iya yin komai. Haka kawai ma nake ɗaukan wuƙa in caccakawa mutum in raba shi da ransa, balle akan wannan abin mai sauƙi. Ko ba su ba mu kwangila ba, za mu ƙaddamar mai kuma sai mun kashe shi.
Mai gida, ni fa ka ban magana soyayyar ma. Na tsani mutumin nan tun san da ya sa kafarsa a garin nan, ji nake kamar ƙofar. Kai, Allah! Dole sai ya mutu wallahi.
Ina godiya da yadda kuke bani haɗin kai, kuma za mu ci gaba da tafiya kai da kai.
Sa'ai ma.
Gizo gizo.
Mai gida.
Zo nan, yau saƙon naka ne. Yau wannan saƙon naka ne.
Rai da rai, Rai da rai, rai da rai.
Cibiyar Almubaraka ce.
Wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV
da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3, duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Yawa, gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
Dorosoft data, data ce mafi inganci.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan ya sa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkin ku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
Customer care ɗinmu suna aiki ba dare ba rana domin faranta wa kwastomominmu. Kar ku bari a baku labari.